Ƙungiyar kare mutunci ba ƙaramin kamu ta a wannan karin ba. Duba da yanayin yadda manya suka fara ɗaukar huɗubar shugaban ƙungiyar kare mutunci, wato Abdul Turaki, yadda wani rabin Alasan Ado Doguwa dinga ciro wannan bidiyoyi na kare mutunci, kuma ya ce yana wannan bidiyoyi ne saboda makiya su gani su razana. Tun daga salo na tafiyarsa har izuwa salo yadda yake buɗe mota ya shiga, da salo yadda yake shiga ban ɗaki yake fitar da bidiyoyi na kare mutunci. Gaskiya ƙungiya ta yi alfahari da wannan bidiyoyi. In dai kai ɗan majalisa ne a Najeriya, kai Afirka ma gabaki ɗaya, gaskiya leader ya shiga gaban kowa na rabin Alasan Ado Doguwa. In dai magana ke ta baza capacity a yanzu dai sai ka jira. Su kuma sauran 'yan majalisu za mu ja hankali, don wallahi akwai 'yan majalisun da ba sa baza capacity.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya.
Mu muna son ƙasan mu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
To, Abdul Turaki, ƙungiyar kare mutunci.
Gaskiya ne wannan.
Ya ake ciki to? An jiyo wani faifan bidiyon ka kana wasu maganganu kan bidiyoyin da aka gano leader ya yi a birnin London. Me ya faru ne?
Eh to, wannan bidiyoyi da muka ga Alasan, Honorable Alasan Ado Doguwa ya fitar da su, wanda yake kare mutuncin shi a London. Bidiyo ne wanda ƙungiyar kare mutunci ta yi alfahari da fitar wannan bidiyon. Amma kuma a cikin ƙungiyar kare mutunci akwai wanda suka so su yi wa abin fahimta daban. Saboda ni lokacin kafin na ga bidiyon, saboda an mun bani account ɗina, ba sosai nake a social media sosai ba, an dinga kira na akan cewa to ƙungiyar kare mutunci fa tana wannan, ana razana ta da wasu bidiyoyi. Akwai wani bawan Allah da ya bayyana, wani rabul Alasan Ado Doguwa, wanda ake tunanin ma zai yi wa shugaban ƙungiyar kare mutunci ku na shugabancin da yake jagoranta, wato Abdul Turaki. Ni a haka labarin ya zo min. Sai na yi salati na ce ku kuma ake shirin yi wa shugaban ƙungiyar kare mutunci. Sai na buɗe a sabon account a wayata, sai na shiga shafinsa, sai nake ganin ga abubuwan da suke fita, bidiyoyin shi a London kusan guda biyar, wanda yake salo tun daga salo na tafiyarsa har izuwa salo yadda yake buɗe mota ya shiga, da salo yadda yake shiga ban ɗaki yake fitar da bidiyoyi na kare mutunci. Gaskiya ƙungiya ta yi alfahari da wannan bidiyoyi. Kuma a ƙarshe ma wani abun wannan kare mutunci da ya ƙara faɗa, ya ce shi fa yana yin wannan abu ne don ra'ayin kansa, don ya ba kansa nishaɗi. Kaga alhamdulillah ƙungiyar kare mutunci za ta yi hamdala, duba da yanayin yadda take ta faɗakar da matasa. Ashe kaga ba iya matasa ba ne bai kamata a ce su kare mutuncinsu ba, har da manya.
Har da manya.
Kaga abun sai dai mu hamdala. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ba ƙaramin kamu ta a wannan karin ba. Duba da yanayin yadda manya suka fara ɗaukar huɗubar shugaban ƙungiyar kare mutunci, wato Abdul Turaki. Ƙungiya ta ji daɗi sosai da sosai yadda wani rabin Alasan Ado Doguwa dinga ciro wannan bidiyoyi na kare mutunci, kuma ya ce yana wannan bidiyoyi ne saboda makiya su gani su razana. Saboda in kana bibiyan mu kan makon ƙungiyar kare mutunci, za mu ce ka siya ka saka ko ka hau manya-manyan motoci don me? Don ka kare wa kanka mutunci, makiya su razana. Saboda a koda yaushe makiyanka ba sa fata su ganka cikin walwala. To kaga wannan walwala da suka gan shi yana a ƙasar London, gaskiya ya kare wa kansa mutunci sosai.
Kana so ka ce dai wannan ma maganar da ya faɗa na cewa yayi ne don makiya su jawo shi, wannan yana cikin kamar menu na ita wannan ƙungiya.
Ai Yana ɗaya daga cikin shika-shikan ƙungiyar kare mutunci, ka yi abu don maƙiyanka su razana. Ai kar da kai ƙaryar babu gwara kai ƙarya akwai. Haka abin yake. Wannan shine salon ƙungiyar kare mutunci, takenta ne wannan, da kai ƙaryar babu gwara kai ƙarya akwai.
To ina batun cewa an zo a maka kuɗi?
Batun cewa zuwa mana ku shi kawai matsalar da aka samu da bai inganta rijistarsa ba a ƙungiyar kare mutunci. Kawai mun ga ya me ake cewa ya kutse, kawai bidiyo suna ta fita na baza capacity, ana ta rubutu kai a social media, Facebook, Instagram, Twitter, ƙungiyar kare mutunci waye da waye, kana baza capacity da sauran abubuwa.
To amma a baya an jiyo ƙungiyar ku ta ce duk wanda ko a ina matashi yake, ko a ina mutum yake, in dai yana da hali kawai ya baza, ya zama dan ƙungiya.
Ya baza capacity.
Ko da bai zo ya yi rijista ba.
A'a, ai kuma shigowa ka gane a zamana cewa ƙungiya ta san da zaman mutum ba ƙaramin tasiri bane ba. Saboda kaga kamar yadda za mu yi wannan taron na cika shekara 6 ga watan Disamba na baza capacity, na cika shekara da kafa ƙungiya. Ita kanta ƙungiyar kare mutuncin akwai manyan mutane masu ƙoƙarin kare mutuncinsu da baza capacity da muke son mu karrama su a wajen wannan taro.
To Wannan ba zai zama cewa an samu wata gaba da za a je a kai wa shi leader takarda har gida ba kenan?
Yanzu wannan da kake gani leader, shi ai tuni ƙungiyar kare mutunci ba ma iya shi kaɗai ba, za ta mai balantiyan fom fom shi da gaba ɗaya da tawagar sai zuwa ƙungiyar kare mutunci. Kuma insha Allah ranar taro mai girma da za mu karrama shi.
A wajen wannan taro, saboda me? Saboda 'yan majalisun Najeriya kaf babu mutum mai capacity kamar sa.
An ce wai a cikin 'yan majalisun ma kamar kuna da mambobi ma a can.
Muna da membobi, amma kuma abin da yake faruwa yanzu, in dai kai dan majalisa ne a Najeriya, kai Afirka ma gabaki ɗaya, gaskiya leader ya shiga gaban kowa na rabin Alhassan Ado Doguwa. In dai magana ke ta baza capacity a yanzu dai sai ka jira. Saboda haka ma ƙungiyar kare mutunci ina jin za ta bashi award da certificate da yake nuna cewa in dai dan majalisa ne kai a Najeriya, to ga mai gidanka a wajen baza capacity. Wannan award ne da za mu bashi daidar Allah da certificate sosai na kare mutunci insha Allah a ranar taron mu da za mu gabatar shi daga Su kuma sauran 'yan majalisu za mu ja hankali don wallahi akwai 'yan majalisun da ba sa baza capacity.
Su kuma sauran 'yan majalisun fa?
Dan ni na tabbata kuɗin majalisar da yanzu in kuka hawo mota ɗaya da shi sai ka biya mai kuɗin mota.
Ƙungiya ba ta alfahari da su.
Kafi A ba ta alfahari da su. Saboda me? Saboda ba sa kare kansu mutunci. Ai mun fi son duk ran da Allah ya rufa maka asiri ka nuna wa duniya cewa lalle kai fa Allah ya rufa maka asiri. Ka baza capacity ka, ka hau manya-manyan motoci da manya-manyan gidaje na alfarma, ka saka sutura. Kuma bidiyoyi da aka ga wani rabul Alhassan Ado Doguwa yana yi wa ake cewa wai ƙauyanci ne, ba ƙauyanci ba ne ba. Magana ce ta ra'ayin kansa, shi ma ce yana yi don ra'ayin kansa don ya ba kansa nishaɗi. Kuma ya yi alhamdulillah, kuma ya burge mutane, ya burge ƙungiyar kare mutunci. Kuma duk wanda ka je yana bad comment akan shi hassada ce, bai samu wannan damar da zai je wannan abun ba, shi ya samu yana yi sai sa suke mai hassada. Kuma dama shi mutum ne mai magauta, to ko wannan saƙon da ya tura ta bakin nashi ya razana su yadda ya kamata.